Ka rinka tuna abin da zaka koma zuwa gare shi, ta ce lahira. Duk abin da ka san ba makawa sai ka dawo, to ka tuna shi. Kamar waɗannan duk mutanen da suka kwashe suka tafi Abuja ne, su rinka tuna ran da za a dawo da jana'izan su garinsu. Ko ba su dawo da kafansu ba, sai an dawo da su a ambulance da makara. Ko ba haka bane, hajiya? Gaskiya ne. Ba kana can garin da ko kare ba sai ka sa ba, CCTV kawai da ake sa komai naka, baka san tsadan abinci, baka san na asibiti ba ko? To wallahi talla akwai ran da a farin kyallen da bai wuce 5,000 ba za a naɗo ka, sai ka dawo gida, sai ka dawo gida. Kuma in baka rayu da mutanen kirki ba, wasu banzan bazara jahilai za su yi ma sallah, ba su san Allah ba, ba su san yadda ake ba, su ci kwaikwaya ka su jefa a rami. Daga nan ka fara bayani da Larabci, wallahi sai ka gaya ma Allah yadda aka yi. Ila haka in kun yi zalunci dan kanku, in kun yi adalci dan kanku, mu ma ta kanmu muke yi. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Man alima, don haka duk mutumin da ya san cewa annahu sayaqifu baina yaday Allah, zai tsaya gaba ga ubangijinsa, wa anna Allah azza wa jalla, kuma lallai Allah mai girma da buwaya, sa'iluhu, bayan ya tsayan zai tambaye shi, an a'malihi, game da ayyukansa. In dai kin san da wannan, fayan baghi lahu, to ya dace ga duk wanda ya san da wannan, mace ce ko namiji, in dai musulmi ne na ƙwarai, al-isti'dad, to ya kimtsi, ya shiri, lidhalika al-yawm, dan tarban wannan rana da ba makawa sai ta faru. Wal yu'idda lil mas'alati jawaba, kuma ya tanada ma tambayan da za a yi masa amsar da zai bayar, ya tanaji amsoshin da zai bayar na tambayan hisabi. Wal yahris, sannan ya kwaɗaitu, an ya kuna jawaba sawaban, wurin ganin cewa amsan da zai bayar daidai ne da abin da za a tambaye shi a filin kiyama.